Masha Allah. To masha Allah, to alhamdulillah. To bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. To ai ina ganin ba sai ai suna ji ba sai ai eh. To alhamdulillah, muna godiya ga Allah. To da wa'yan gaban Allah da za su anshi ɗariƙar Tijjaniya. To kuma ko da ma dai jiya kun ji bayanin da an kai game da ɗariƙar Tijjaniya ko? To kuma alhamdulillah, kuma Allah ya sa muku shauƙi kuma da niyya an sa ɗariƙar Tijjaniya. To yanzu abin da ya rage shine za mu yi muku bayaninta da sharuɗanta. To sannan in kun amince da su shikenan sai mu laƙana muku ɗariƙar nan ta Tijjaniya insha Allah. Abin da aka so dai da farko shine ga wanda zai anshi ɗariƙa yayi niyya zai shiga saboda Allah, saboda aiki ne wanda aka yi saboda Allah cikin ɗariƙar Tijjaniya. To sannan sharuɗanta kuma, sharaɗi na farko shine duk wanda zai shiga cikinta zai yi alƙawari cewa in ya karɓi ɗariƙar nan ta Tijjaniya ba zai bari ba har iyakar rayuwar shi. An gane ko? In an fara ba a bari. Shi an sharaɗi na ɗaya. Na biyu kuma ba za a haɗa ta da wata ɗariƙa ba. In mutum yana ɗariƙar Tijjaniya, to ko da akwai wasu ɗariƙu daban, to shi dai ba zai sake shiga kowace ba, ita ɗaya zai yi saboda ta ishe shi, duk sauran ɗariƙu suna cikinta. Shi a shar'i na biyu ko? To na uku, ba za a ziyarci ko wani waliyi ba, waliyin na wanda an raye ne ko wanda ya rasu ne, in ba ɗan ɗariƙar Tijjaniya ba ne, da niyyar biɗa albarkar shi ko madadin shi. Mun gane ko? To amma ban da sahabbai da annabawa, su ana ziyarar su kuma a biɗa albarkar su. Shi a shar'i na uku ko? Na huɗu kuma ba a shan taba. Babu mai shan taba cikin ku? To masha Allah. To ba a shan taba, sannan kuma ba a sai da ita, kuma ba a noma ta. Mun gane ko? Kuma kowace iri, da wadda aka shaƙe da wadda aka sawa ga leɓo da ta hayaƙi, duk ba a sha gaba ɗaya. To alhamdulillah, wayan ga su a sharuɗan. In kun amince da su yanzu shikenan za mu laƙana muku ɗariƙan nan insha Allah. Kun amince ko? To in mun ka baku ɗariƙan nan, abin da za ku rinƙa yi cikinta shine za ku rinƙa yin lazimin safe kullum bayan sallar asuba. Sannan za ku yi lazimin maraice bayan sallar la'asar. Wa'annan su biyu ku ɗaya za ku yi abin ku ba cikin jam'i ba. Sannan za ku rinƙa yin jam'in wazifa kullum, za ku rinƙa zuwa ana yin jam'in wazifa tare da ku kullum. Shi jam'in wazifa shi kullum aka yi kuma dole cikin jam'i aka yin shi. An gane ko? Sai na sannan kuma sai zikirin juma'a. Shi ko zikirin juma'a duk ranar juma'a aka yin shi kafin magariba ko? To shi ma wajibi ne in mutum ya shi ɗariƙar Tijjaniya. Sannan kuma shi ma cikin jam'i aka yin shi. To su ne ayyukan da za ku rinƙa yi in mun ka ba ku ɗariƙar Tijjaniya ɗin nan. Duk za ku iya su ko? To masha Allah. To sai mu karanta Fatiha da Salatul Fatiha uku. Bismillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. To mallam sai mu fara da kai, ya suna? A ƙarabo. Ya suna? Hamza sunan babanka. A sun nake ka dawo a shigo ciki. Dan jaye wanga abin mana. Yawwa. Hamza sunan mahi?
Musa.
Musa, to masha Allah. Bismillahir rahmanir rahim. Laqad dariqatu Tijaniya zata asrar rabbaniya li Hamza bin Musa an izini Maulana Shehu Aliyu qaddasallahu sirrahu. Na laƙana maka ɗariƙar Tijjaniya daga yanzu da izinin Shehu Aliyu qaddasallahu sirrahu. Zaka rinƙa yin lazimin sahe da lazimin marice kullum kai kaɗai. Wazifa cikin jam'i, zikirin juma'a cikin jam'i duk ranar juma'a. Ka amince?
Na'am.
Innal ladzina yubayyunaka innama yubayyuna Allah yadullahi fawqa aydihim. Faman nakasa fa innama yankusu ala nafsihi faman afi ma ahada alayhi Allah fasanutihi ajran azima fasanutihi ajran azima fasanutihi ajran azima. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabiyyi ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Wa sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Sai mu cika da salatul fatihi.
Rabbil izzati amma yasifuna wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Salatu wa salamu ta bima ya Allah. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Yanzu alhamdulillah.
So su shigo.
To yanzu mun ga Wayannan ba shi ne ba baka ba. Oh, to. Yanzu wannan in za ku karanta lazimin sahi da mun ka faɗa muku, ga niyyar shi nan, ita ce ta farko, ita za a fara karanta in za a karanta lazimin sahi. In an karanta wannan niyyat: Allahumma inni nawaitu an ataqarraba ilayka bi qira'ati wird as-sabah al-lazim fi tariqati tijaniyati iktida'an bi sayyidi wa mawlaya ash-shaykh Ahmad Tijani radiyallahu anhu ta'abbudan lillahi ta'ala. Sannan shi an niyya, sai a yi bismillah, sannan a yi istighfari, astaghfirullah, astaghfirullah 100, sannan salatul fatihi 100, sannan la ilaha illallah 100. Shi kenan shine lazimin sahi. Daga nan kuma sai an yi sallar la'asar, ga niyyar lazimin maricin ta biyu ko, ita ma haka za a karanta ta bayan sallar la'asar. Sai an ka karanta ta, sannan a yi bismillah, a yi yadda an kai da sahi, istighfari 100, salatul fatihi 100, hailala 100, la ilaha illallah 100 kenan. To su biyu su ne lazimin sahi da na wuri. In za a wazifa, ita ma ga niyyar wazifa nan, ita ma za a karanta wannan niyya: Allahumma inni nawaitu an ataqarraba ilayka bi qira'ati al-wazifati al-lazimati fi tariqati tijaniyati iktida'an bi sayyidi wa malaya Sheikh Ahmad Tijjani radiyallahu anhu ta'abbudan lillahi ta'ala. Sannan kun ga tunda kuna ai kun saba zama jam'in wazifa ko, to sannan sai a yi jam'in wazifa. Ya an kai a'udhu billahi da bismillah da Fatiha, sai a istighfari na wazifa, astaghfirullah al-azim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum 30 ko, salatul fatiha 50, la ilaha illallah 100, sannan jahara 12. To kun iya jahara? Kun haddace ta? Hadda kai ka iya jahara? Ka iya jahara? To ka iya jahara? To ga ta nan ƙasa mun baku. Yawwa. Amma ita ce ne. Amma tunda ana zuwa jam'i kullum, in kuna zuwa ana yi tare da ku, za ku iya kuma cikin jama'a insha Allah. To ita 12 aka yi ko? In ko uzuri ya kama wanda baka samu zuwa jam'in wazifa ba, in za ka yi kai ɗai, to za ka yi ta 12. Amma in baka iya ta ba, sai ka yi salatul fatiha 20 makinta. Amma dai abin da aka so shine mutum ya yi ƙoƙari ya iya. Haka na aka so. To sai zikirin juma'a, shi kuma in za a yi shi duk ranar juma'a, ga niyyar shi nan ta ƙarshe ko? Ka ganta ko ta ƙarshe? Yawwa. Ita kuma za a kanta wannan niyyar kayan a fara zikirin juma'a. Allahumma inni nawaitu an ataqarraba ilayka bi qira'ati hailatil jum'ati lazimati fi tariqati tijaniyyati iktida'an bi sayyidi wa malaya Shehu Ahmad Tijani radiyallahu anhu ta'abbudallahi ta'ala. Sannan sai a yi kuma yadda aka yi zikirin juma'a ba a lissahi, daga an fara sai magariba ta yi ko? To shi ko in uzuri ya kama kai ɗaya za ka yi, baka samu jam'i ba, to in lokacin ne yayi, ko da baka wurin da zawiya take, to dole ka yi shi kai ɗaya. Sai kai wannan niyya, ka karanta a'udhu billahi da bismillah da fatiha, ka istighfari uku na wazifa, salatul fatiha uku, sai kai ta halala la ilaha illallah, ka karanta ta har ƙafa 1400. In gane ba? To shi in kai ɗaya za ka yi kenan, amma in cikin jama'a ne ba a lissahi ko. To Allah ya taimaka. Su kenan za ku tsarewa. To ga na akwai takarda ta ƙasa, salatul qudusiyya na nan ko? To shi wannan salatul qudusiyya shi ko yawa, sai ku rinka karanta shi kullun so 12 bayan kun gama lazimin sahi ɗin nan, sannan so 12 bayan ai lazimin marici. Shi wanga salatin. Bari in karanta muku ja. Allahumma salli wa sallim ala nuqdati qudsika wa man bai asrarika wa mazhari tajalliyatika wa majma'i shu'unika wa mahalli tashakkulatika. Salatan wa salaman tuhaqiquni bihi ma ya Allah bi haqaiqil ismi azami wa salatul fatih wa salatul aliyati wa salatul qudusiyyati bi jami'i salawatika al-ghaibiyya wa baɗin sirri hal aliyyil a'la al ahwadi wa tasarruf biha fi zahir wal batini wa fi sirri wal alani, amin. To haka za a yi su 12 bayan lazimin sahi, 12 bayan lazimin marici.
12.
12 insha Allah. Allah ya taimaka. Allah ya baku, Allah ya taya ku riƙo insha Allah. To sai ku shigo sai a.